A yanzu haka dai Imran yana cikin wani tsaka mai wuya, inda a yanzu Al'amin yana neman Imran ido da ido sai ya illata shi sakamakon irin abubuwan da ya yi wa Hairana. Babu shakka dai Hairana tana matuƙar son Imran sakamakon irin farin cikin da Hairana take samu daga wajen Imran. Imran ya kasance mutum ne mai barkwanci, ko kuma in ce mutum ne mai iya abin dariya, mai sanya zuciya nutsuwa da kuma iya tausasa kalamai. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Hairana ta ji cewa tana son shi kuma ba za ta iya rayuwa idan babu shi ba. Inda Al'amin ya kasance wanda ya fi ba wa aikinsa muhimmanci a kan Hairana, inda wannan haɗi na gida tsakanin Hairana da Al'amin, Al'amin yana matuƙar nuna damuwarsa a kan aikinsa, bai fiye nuna damuwarsa a kan Hairana ba. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Hairana ta juya wa Al'amin baya, inda Imran ya fi nuna damuwarsa a kan Hairana, irin damuwar da take shiga da kuma ɗebe mata kewa da yake yi. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa take matuƙar son Imran. Inda daga baya ita kuma wannan ƙanwar Hairana tana matuƙar son Al'amin, inda Al'amin har yanzu hankalinsa baya kan 'yan matan guda biyu. Amma daga lokacin da Hairana ta furta wa Imran tana son shi, daga wannan lokaci shi kuma Al'amin hankalinsa ya karkata ya dawo kan Imran, inda a yanzu haka an ƙulla sabuwar dabi tsakanin Imran da Al'amin. Hairana kuma an killace ta a gida, an daina kai ta wajen aiki. Haka zalika ma wato Imran an kore shi daga gidan su Hairana sakamakon cewa kada su sake haɗuwa da juna. Inda a yanzu haka dai kowannensu yana cikin wani mawuyacin hali akan abubuwan da suke shirin faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. DM Hausa 24 tana kawo muku wannan. A yanzu haka mahaifin Hairana da kuma mahaifin Imran sun kasance aminai tun a baya, tun tale-tale sun kasance aminai. Amma ta dalilin wannan abu an samu rikici a tsakaninsu, wanda a rikicin da ba a taɓa samu ba a cikin zamantakewarsu a baya. Amma dai mahaifin Hairana ya nuna damuwarsa da ɓacin ransa ganin yadda Imran ya furta wa Hairana kalaman soyayya wanda ba a taɓa ji ba. To amma masu sauraro, shin me za ku iya cewa game da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne? To masu sauraro, kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24 a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu.